Ai mima Malam Rayadin raddi kan fatawar da ya rinka yi kan laya ko? To, wannan magana da muka yi ta harzuka wasu daga cikin mutane kan cewa bai dace a hito a yi raddi ga Malam Rayadin ba. To, na farko dai shine ina yi wata magana wadda ta shahi ba su ji daɗinta ba, ina ba su haƙuri, ba haka ba ne manufata. Ɗaya. Sannan na biyu, wane ne ya hana a ambaci sunan shi in za a yi mai raddi? In aya ce, in hadisi, muna buƙata a yi mana bayani. Sannan abu na gaba shine, shin maganar da muka yi daidai ce ko ba daidai ba ce ba? Takan cewa laya, hadisan da muka karanta saƙon da suke isarwa ne ko ba saƙon da suke isarwa ba? Sannan za ku ji suna amfani da wasu maganganuni wai cewa za a yi fitina. Mu dai insha Allah har abada ba a fitina da mu. Dan ko bugun mu kai ba mu rama bugu. Za mu zuwa mu kai ƙara ne mu ce a bi mana haƙƙinmu. Sannan me ya kawo ayyarti na daga cikin musulunci? A bincika tarihin magabata a gari, a bincika alƙur'ani, a bincika hadisi, rayuwar magabata ya kasance, ana yin raddi a musulunci. To me ya kai daga yin raddi sai a yi ta bibiyar wuraren da muke karatuttuka, wai za a hana mu mu yi karatu. Har nan wurin an zo don a hana mu mu yi karatu. Bayan nan an je wani wuri, menene matsala? Maganar da muka gai in ba gaskiya ba ce, ai ku malumanmu ne, ku abokanmu ne, sai ku zo ku ce wani maganar da kai kaza ne kaza ne, shikenan. Amma menene ya kai na a rinka bibiyar wuraren da muke karatu a ce za a hana mu karatu? Ka da hana karatu wani wuri da wani wuri, amma akwai inda baka da iko, wanda ina kyau zaton shi malam bai ma san wasu masu wannan haukan ba suna yi. An jawo hadisi sai ka nema ka hana karatu baki ɗaya. To mu dai duk abin da muka gai in ka ji bata ma daɗi ba, wallahi ba shi ba ne manufan mu, mun yi ne dan gyara. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.